Akalla yanzu kaburrukan da suka faɗa, wa'anda suka faɗa, wa'anda muka gani da idonmu, akalla sun haura guda 1000.
Sun haura 1000.
Sun haura 1000. Wa'anda akwai wa'anda kuma akalla sun kai guda 40 wanda sai da likafanin su ma ya fito waje. Ganin idonmu jiya nan da dinga fama da kyar muka samu muka dinga ɗan lulluɓe su, domin saboda muka nemi al'umma annabi su zo, kuma al'umma sun ba mu gudunmawa 100%. Yawwa, saboda haka yanzu akalla akwai mutum ɗaya ma wanda ya ba da ƙasa wajen tifa 5, an kawo an kwashe ta duk an zuba, amma har yanzu ba mu rabin ma gama akan wannan aikin ba. Sunana Alhaji Ibrahim Haruna.
Me matsayinka a wannan makabartar?
Ni ne shugaban kwamitin wannan makabartar.
To me ya faru, Alhaji Ibrahim?
Wannan abin da ya faru, akalla matsala ce muka samu ta zaizayar ƙasa ta ruwa, wanda Allah ya sa ruwan nan mun samu ambaliyarsa. Akalla yanzu kaburrukan da suka faɗa, wa'anda suka faɗa, wa'anda muka gani da idonmu, akalla sun haura guda 1000.
Sun haura 1000.
Sun haura 1000. Wa'anda akwai wa'anda kuma akalla sun kai guda 40 wanda sai da likafanin su ma ya fito waje. Ganin idonmu jiya nan da dinga fama da kyar muka samu muka dinga ɗan lulluɓe su, domin saboda muka nemi al'umma annabi su zo, kuma al'umma sun ba mu gudunmawa 100%. Yawwa, saboda haka yanzu akalla akwai mutum ɗaya ma wanda ya ba da ƙasa wajen tifa 5, an kawo an kwashe ta duk an zuba, amma har yanzu ba mu rabin ma gama akan wannan aikin ba.
To me kuke ganin ya haddasa ruftawar kaburburan nan?
Wannan gaskiya abin da ya jawo wannan matsalar hanyar ruwa ce. Saboda ba mu da hanyar ruwa wacce ya zama cewa za ta fitar cikakkiya, wacce za ta tsare gurin ruwan ba zai shigo ba, domin da ya rasa inda zai shigo ta kan katanga, ta ƙarƙashin katangar ya dinga shigowa ruwan. Saboda ka jikin katangar dole shine akwai hanya wacce muke da buƙata a fidda hanyar ruwan ta fito, kwalbati ya fito sosai ya faɗa babban kwalbatin. Shi kansa babban kwalbatin yana buƙatar ɗauri, a ɗaure shi ko da ina, bango da bango, shine za mu samu sassaucin wannan al'amuran gaba ɗaya.
Kawo yanzu kun isar da kokenku zuwa ga wakilan al'umma a wannan yankin, ko sai dai ta wannan kafar kuke ƙoƙarin?
A yanzu ma a halin da ake ciki a yanzu akwai waɗanda suka tafi a wajen kantoma da ɗan majalisa Na ƙaramar hukumar Ungogo.
Kantoman na ina?
Akwai kuma wanda suka tafi ƙaramar hukumar Fagge. A yanzu kuma an sha faɗa, an sha faɗa a ko yanzu wancan lokacin ma da muka zo da ruwan iya gwiwa ruwan zai kawo maka har cikin makabartar ruwa iya gwiwa yake, amma har Allah Ubangiji har yanzu zuwa yanzu ban mu ga wani abu da ya riga ya gudana ba, domin mun yi fira da su, an zo an gani da idanunmu, kowa ya haskaka, an gani an tura, amma har yanzu babu wani abu da ya gudana. To kuma wannan ambaliya ta riga ta shigo wacce ta ninka ta ninka ta sake ninkawa a kan ta baya.
Shin ba a kawo kamar mutanen su ne haka, irin kamar yan uwa ko dangi, ku ga wani babba a jigon siyasa an zo an binne mamaci da shi a wannan makabarta?
To ai akan irin wayannan ma'amalolin hakan ba zai iya cewa ka tabbatar da
Ina jin.
To kamar irin wayannan mu'amalolin haka kowanne zai dinga ganin irin wannan mu'amalolin, ba za ka iya ganewa wancan wane ne ba, wancan wane ne ba, inda baka san shi ba.
Farko ya sunanka?
Ai sunan, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abdullahi wanda aka fi sani da dan America da ke Rijiyar Lemo.
Daga ina kenan nan?
Wallahi nan muna nan Rijiyar Lemo, makabartar Rijiyar Lemo.
Makabartar Rijiyar Lemo ina kenan?
Eh, nan in ka to kaman zaka je Rafin Malam, makabarta da ke wajen Kuka Mai Gado. To ita ce wallahi jiya da ikon Allah dai ruwan da aka yi daga shekaran jiya zuwa jiya, wallahi problem ya dan faffara a ciki. To gaba ɗaya gaba ɗaya kabarurruka gaba ɗayansu gaba ɗaya duk kowanne ya fito. Dan a jiya ma da na zo nan gurin likafani ne a waje, gashi nan kabari ya fi 15 ko 50 ma. Hannun mutum kan mutum duk gashi nan a waje. Eh, yanzu gashi duk an sassa ganye dai tun jiya an ɗan rurrufe, to yau dai gashi mun tashi da aikin, ana ta faman yin aikin.
Har kai akalla ku nawa kuke wannan aiki?
A akalla ba ƙasar ba aiki an fi mutum 500 wallahi. An fi mutum 500 gaskiya, mutane sun kawo gudunmawa sosai 100%, amma rahin gudunmawa shine ƙasar da za a sa ɗin shine babu. Eh.
Akwai kira da za ku yi kenan ga mahukunta?
A Kwarai kuwa, ai akwai kira sosai 100%, akwai kira ga mahukunta. Muna neman taimakon mahukunta na nan yankin, masu kuɗinmu, da Allah su taimaka su agaza, ko da ita hukuma bata zo ta yi ba, gwamnati kenan, ko da bata zo ta yi ba, da Allah mutane na unguwa, masu kuɗin unguwa, da Allah su zo su taimaka, su dan zo su taimaka, su zo su ga abin da ke faruwa. Mai ƙasa mai yashi, da Allah a taimaka, ko kayan aiki ne, a zo a taimaka mana, a zo a fitan mana da hanyar ruwa. Gurin nan ba magana. Allah ya kiyaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wani abu ne, sunana Murtala Jibrin, ina Rijiyar Lemo nan opposite da Ɗan Rimi. Wannan makabarta ta Kuka Mai Gado, wani iftila'i ne ya faɗa mata, ruwan da aka yi na kwana 2. Wallahi kabarurruka sun faffaɗa, don yanzu ka ga nan wurin ma gaba ɗaya duk kafuna ne haka, sai ganye aka samu kaɗan rurrufe kamar yadda wanda bawan Allah ya bayani. To mu kira da zamu ga al'umma, dan Allah ga mai hannu da shuni, muna neman tallafi, dan Allah a tallafa mana, ko da da ƙasa da irin kayan aiki na makabarta. Sannan kuma kira da zan yi ga hukuma da masu kuɗi, masu hannu da shuni manya, dan Allah muna neman taimako wannan makabartas, saboda duk makabartu da aka sani na cikin gari suna da kwatoci wanda ruwa idan ya zo zai wuce. To mu wannan makabarta tamu babu wata hanya guda ɗaya ta ruwa wanda ruwa in ya zo zai wuce ta ciki, da an zo an giggine bayanta. Dan Allah to muna buƙata a zo a tallafa mana, a yi mana kwatoci a cikin makabartar nan. Ko da Wannan makabarta tana yankin zone ɗin Ungogo ne.
Yanki makabartar nan take? Ungogo da Fage?
Eh, Ungogo da Fage. Kuma kaga da Fagen da Ungogo idan aka yi rasuwa duk nan ake kawowa. A taƙaice dai tun daga nan Rafin Mala har abin da ya je nan Dogon Bene, ba mu da wata makabarta ta Rijiyar Lemo kenan ba wadda tafi wannan, daga wannan sai ta Ramin Tifa. To kuma gaskiya wannan makabarta ka duba ka gani, in ka kalla za ka gani gaba ɗaya duk ta ciccika makabartar, a haka ma sai maimai ake yi. To dan Allah muna da kira ga hukumomi da Allah ta tallafa mana.
Aƙalla kaburbura nawa ne suka faɗa?
Eh to gaskiya kaburrukan da suka faɗa a nan wurin, gaskiya a kadiri zan ce ma akwai kaburrukan wanda suka faɗa sun fi guda 500. Saboda kaga nan wurin, kaga can wajejen ma duka ba ma a san ma me suke yi ba. Yanzu kaga nan wurin duka, nan duk ƙasa ce, kaga kwari ne haka muka ɗebo na yashi, muka zo muka dinga zuzzuba a wajen muna ciccikewa. To muna kira ne dan Allah a tallafa mana, ga masu kuɗin mu, ga gwamnatin mu, wanda muke muna tunanin da wannan gwamnatin mai adalci za ta iya tallafa mana da abubuwan da suka faru a wannan makabarta. Salamu alaikum.
Na ga kamar kana son ka ce wani abu.
Eh, kai da sunana Nasiru Muhammad daga nan unguwar Ɗarimi. Abin da nake son faɗa akan wannan abu, muna kira ga hajjiya gwamnati ta taimaka mana. Wannan makabarta babban makabarta ce a nan yankin Ungogo Local Government. Muna kira da shugabanni, masu kuɗinmu da talakawanmu a yunƙuri ƙarfi da ƙarfe a taimaka. Domin makabartar nan tana buƙatar abubuwa da yawa.
Musamman da me tafi buƙata?
Gaskiya musamman yanzu abin da tafi buƙata ga unguwanni hanyar ruwa. Makabartar nan bamu da hanyar ruwa, bamu da cikakken hanyar ruwa. Domin ruwa daga unguwanni ya kasance ya mai da hanyar nan, ya mai da makabartar nan hanya. To muna kira akan abu na farko, muna kira ga gwamnati da kuma hukumomi da abun da ya shafa, muna kira akan tabbatar mana da hanyar ruwa a wannan guri mai albarka. Sannan muna kira ga hajjiya gwamnati ta shiga wannan al'amari, domin aƙalla matsalar da muke fuskanta, wannan ruwa da aka samu wannan lokaci, mun samu rugujewa kaburruka aƙalla ya fi dubunnai, duk ba za su misaltu ba. Aƙalla za ka ga likkafani na mutum a waje, za ka ga tukunya ta rushe, za ka ga kaburruka sun rufta. Wannan abun aƙalla gaskiya ba su kiyasta ba, don a yanzu idan muka ce 1000 babu mai ƙarya ba.
Aƙalla kaburbura sun kai nawa wanda Bisa ƙiyasi.
Bisa ƙiyasi mu ce 1000, bisa ƙiyasi kenan, saboda ba za su irgu ba. Ni ne muke kira da
Bayan faruwar wannan lamari, akwai wani a kamar jigo ko babba a unguwa da ya zo ya ce bari ya zo ya gane wa idonsa?
Eh, gaskiya wa'annan abubuwa mun sha jin sa, sun mai da shi tatsuniya, sun mai da shi tatsuniya. So tari hukumomi idan suka kawo ziyara wannan suka yanka, wasu sai su ce mana za su aika, za su taɓa komai, kada mu kwantar da hankalinmu, za su yi komai kenan, ba ma sake ganin su. To yanzu aƙalla mu yanzu jagorori yara ƙanana 'yan ƙasa da shekara 10, 8, 9, su a yanzu su ne muke wannan aiki da su.